Da Awal Abdullahi mai yin sharhi game da harkokin siyasa da fashin baki ya amsa wannan tambaya.
Ita jam'iyya ita ce take tsaye da ɗan takara. Ɗan takara a tsarin mulkin Najeriya ba zai iya tsayawa zaɓe shi kaɗai da sunan shi ba sai idan ya shigo cikin jam'iyya. Don haka jam'iyya ita ke ba da hurumin tsayawa takara. Hakan ya yiwu a zaɓen da ya gabata na da gwani. An samu waɗansu suna kan mukamai suka bar mukamansu suka je suka nemi wasu mukamai, kuma bisa ga wani dalili suka rasa, suka sake dawowa domin ɗorawa daga inda suka tsaya akan mukaman, duk da yake ba a yi zaɓen fidda gwani da su ba. Alal misali a nan, kamar shi shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan ya nemi kujerar shugaban ƙasa, sai bai ci zaɓen fidda gwani na kujerar shugaban ƙasa ba. Sannan an samu Macina wanda ya tsaya takara unopposed, wato babu abokin hamayya a kujerar wannan Ahmed Lawan din a zaɓen fidda gwani, kuma ya ci zaɓen. To amma kuma shi bayan nan ya dawo shi Ahmed Lawan akan tunda ya faɗi can bare zo ya dora daga inda dama nan yake. Shi kuma Bashir Macina ya ce bai amince da haka ba. Wannan ya kawo lokacin da aka mika sunayen 'yan takara da ya tashi fitowa daga INEC, wanda shi ne amintattun 'yan takarar jam'iyyar APC, sai ga sunan Ahmed Lawan ya bayyana maimakon shi sunan Macina, wanda har Macina ya barazanan cewa zai kai hukumar zaɓe da jam'iyya da kuma shi ɗan takarar wanda aka karɓi kujerarsa aka bashi na fidda gwani a kotu domin kwata mishi hakkin shi. Kotu ita ce za ta yanke hukunci akan wani al'amari. Amma abubuwa biyu: kundin tsarin zaɓe na ƙasa na shekara 2010 da shekara 2022, wato suna da wasu hurumomi ɓangarorin su na 33 da na 31, inda ya fidda yadda ake tsaye da ɗan takara, da yadda ɗan takara yake zama ɗan takara, da yadda ɗan takara zai iya janyewa daga takara ko ma wace iriya ce in dai ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyya. To, kamar yadda na ce, kotu ita ce take da hurumin da za ta yanke wannan hukunci a yanzu. An yi haka da Godswill Akpabio, shi ma wanda ya nemi kujerar shugaban kasa, daga baya sai da aka je wurin zaɓen ya ce ya janye, ya koma neman kujerarsa a matsayin sanata. Ita kuma hukumar zaɓe ta ce bata san da shi a haka ba.